Labaran duniya daga Dala 360. Farko ga muhimman kanunsu. Wani DPO a Najeriya ya ƙi karɓar Naira miliyan 1 daga hannun ɗan ta'adda a matsayin cin hanci. Gwamnatin jihar Jigawa za ta gina ajujuwan Islamiyya na Naira miliyan 500. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce farashin shinkafa ya ƙaru da kashi 81 a shekarar 2023. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ɗora alhakin kisan fursunonin Ukraine guda 65 kan Rasha. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Juma'a 14 ga watan Rajab shekarar 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu ƙarin farashin shinkafa a ƙasar a shekarar 2023. NBS ta ce farashin kilogiram ɗaya na shinkafa 'yar gida ya ƙaru da Naira 411.76 idan aka kwatanta da Naira 506 da aka sayar da ita a watan Disambar shekarar 2022. Cikin rahoton farashin wasu kayayyaki a watan Disambar shekarar 2023 da hukumar ta fitar na nuni da cewa matsakaicin farashin kilo guda na shinkafa 'yar gida a watan Disambar shekarar 2023 shi ne Naira 917.93. Hakan na nufin an samu tashin farashin da kashi 81.35 cikin ɗari cikin shekara guda, wato daga Naira 506.17 a watan Disambar shekarar 2022 zuwa Naira 867.18 a watan Nuwambar shekarar 2023, a cewar rahoton. Sai dai manoman shinkafa sun ce ba su yi mamakin tashin farashin ba idan aka yi la'akari da tsadar taki da sauran kayayyakin noma da suka fuskanta. Shugaban ƙungiyar manoman shinkafa a jihar Jigawa, Alhaji Adamu Maigoro Haruna, ya shaidawa manema labarai cewa a daminar da ta gabata an samu ƙarancin zubar ruwan sama. Haka kuma masu ba wa shukar ruwa ta hanyar amfani da kogunan ma duka ba ruwan sun ƙafe. Su ma masu amfani da injinan ban ruwa sun yi ƙorafi da cewa man fetur ya yi tsada wanda za su dinga zubawa a injinan domin ba wa shukokin ruwa. Wani jami'in ɗan sanda a Najeriya da ke kula da shiyyar Tafa a jihar Kaduna ya ƙi karɓar cin hancin Naira miliyan 1 daga wani shugaban 'yan ta'adda da ya kama, waɗanda suka hana jama'ar jihohin Kaduna, Naija da kuma jihar Zamfara zaman lafiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Manir Hassan ya ce DPO'n garin na Tafa ya jagoranci tawagar jami'ansa wajen kama ɗan ta'addan mai suna Bello Muhammad, wanda ya fito daga Zamfara, a wani otal da ke garin, tare da samunsa da kuɗin da ya kai kusan Naira miliyan 2.5 da ake zargin kuɗaɗen fansa ne wanda ya karɓa daga hannun mutanen da ya garkuwa da su. Hassan ya ce yayin binciken, Muhammad ya amsa cewa shi mai garkuwa da mutane ne da ke gudanar da ayyukansa a dajin Kagarko da ke jihar Kaduna, kuma kuɗin da ke tare da shi wani kaso ne na kuɗaɗen fansan da yake karɓa a hannun jama'a. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Jigawa za ta gina ajujuwan Islamiyya na Naira miliyan 500. Majalisar Zartarwar jihar ta sahale a gina ajujuwan a makarantun Islamiyya a kan Naira miliyan 500. Majalisar ta amince ne bayan ma'aikatar ilimi matakin farko ta gabatar da buƙatar da kwangilar gina ajujuwa 132 a makarantun Islamiyya da ke mazaɓu 30 a jihar. Za a gina ajujuwan Islamiyya guda 32 ne a ƙarƙashin shirin ayyukan mazaɓu na shekarar 2024 da muke ciki. Gwamnatin jihar ta kuma amince tare da ba da umarnin aiwatar da shawarwarin kafa kwamituttuka daban-daban a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Bilyaminu Usman da ke Haɗeja a nan take. Haka zalika ta sahale da kafa kwamitin riƙo na makarantun gaba da sakandare huɗu da ke jihar, wanda suka haɗa da kwalejin ilimi da ke Gumel da kwalejin ilimin shari'a da ilimin musulunci da ke ƙaramar hukumar Ringim, sai kuma kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Jigawa da ke babban birnin jihar wato Dutse, da kuma kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Bilyaminu Usman da ke ƙaramar hukumar Haɗeja. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya zargi ƙasar Rasha da sakaci da rayukan fursunonin Kiev da suka mutu a jirgin da Ukraine ɗin ta kakkaɓo da kanta ba tare da masaniyar cewa 'yan ƙasar ne a ciki ba. Ƙasar Rasha, wadda ta zargi Ukraine da kakkaɓo jirgin sojinta, ta ce jirgin na ɗauke da mutane 74, ciki har da fursunonin yaƙin ƙasar ta Ukraine guda 65. Sai dai cikin gaggawa Ukraine ta yi zargin cewa maƙwabciyarta ta kitsa wata manaƙisa ne wanda ta kai mutuwar fursunonin. Tuni kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da shirin zama na musamman kan batun don tattauna yadda Kiev ta kai ga kakkaɓo jirgin yaƙin tare da kashe mutane 65. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. A cikin labaran kun ji cewa hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce farashin shinkafa ya ƙaru da kashi 81 a shekarar 2023. Wani DPO a Najeriya ya ƙi karɓar Naira miliyan 1 daga hannun ɗan ta'adda a matsayin cin hanci. Gwamnatin jihar Jigawa za ta gina ajujuwan Islamiyya na Naira miliyan 500. Daga ƙetare kun ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ɗora alhakin kisan fursunonin Ukraine guda 65 kan Rasha. Karin maganar mu a yau cewa yake Allah ya yi aure da mara kwabo. Allah ya yi aure da mara kwabo, karin maganar mu a yau Juma'a kenan. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na tashar Dala 360, musamman wacce ta tattara ta kuma tace labaran, Basma Abubakar Yankaba, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.